رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, da farko dai ina roƙon Allah ya karɓi ibadodinmu gabaki ɗaya da muka yi a cikin wannan wata na azumi da ya gabata. Allah ya sa mu cikin waɗanda suka yi dace, Allah ya sa mu cikin waɗanda aka karɓi ayyukansu, Allah ya sa mu cikin waɗanda aka ‘yanta wuyoyinsu da na uwayensu da iyalansu da ‘yan uwansu da danginsu baki ɗaya daga shiga wuta. ‘Yan uwa, wannan rana ce ta murna, rana ce kuma ta godiya ga Allah wanda ya mana ni'ima na rayuwa a cikin wata ɗaya, rayuwar ibada, rayuwa mai albarka, rayuwar kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau kuma shega mu mun gabatar da sallar Idi don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima. To ina wa kaina wasiya da ku baki ɗaya da mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu ƙara ɗa'a ga Ubangiji, mu girmama al'amuran Allah, kar mu saba masa. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, to tawakkalinsa da dogaronsa ga Allah zai ƙara kyautatuwa, haka zai ƙara samun yardan Allah, haka nisantansa da haƙurinsa da dauriyarsa cikin abin da ya rasa ko abin da ya kubce masa zai ƙarfafa. Mu ji tsoron Allah, mu kusanci Allah da irin abubuwan da Allah yake so kuma ya yarda da su. Mu ƙawata kanmu da sutura da tufafi na tsoron Allah. Waɗanda suka dace ko wanda ya dace daga cikin bayin Allah shine wanda Allah ya tufatar da shi tufafi irin na tsoron Allah. Sannan kar mu manta da babbar rana wadda ke zoki a nan gabanmu, ita ce ranar tashin alƙiyama, ranar da za mu tsaya a gaban Ubangijinmu tsirara, ba ko takalmi, kowannen daga cikinmu yana kallon ɗan uwansa a tsirara. Ranar da za a bijiro da ayyukanku, in ji Allah, babu wata abu da za ta ɓoyuwa daga cikin abin da kuka aikata na alkhairi ko sharri, komai girmansa, haka komai ƙarancinsa. Allah ya sa wannan idi namu ta zama mai albarka. Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya karɓi tsayuwarmu, Allah ya karɓi sallolinmu, Allah ya karɓi sadakokinmu, kai dukkan ɗa'a da muka yi a cikin wannan wata na Ramadan, Allah ya karɓa mana. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka yi faraha, kuka ji daɗi da wannan azumi da Allah ya ba ku daman kuka yi, to haka kuma ku yi murna, ku ji daɗi da buɗe baki da kuka yi a yau. Saboda kun sani cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi yana da faraha guda biyu. Faraha ta farko ita ce lokacin da ya kammala azuminsa ya buɗe baki, ma'ana ranar Idi kenan. Faraha ta biyu shine ranar da zai haɗu da Ubangijinsa ya ba shi sakayyar da ya masa tanadi na azumi da ayyukan alkhairin da ya aikata a cikin watan Ramadan. Don haka kun bayar da abin da Allah ya ɗora muku na farilla, kun yi biyayya ga Ubangiji.